Ta yaya za mu je mu tallata nan gaba a yi zaɓuɓɓukan ciyamomi da zuwa gwamnoni zuwa gaba?
Eh, wannan
Illa allazi ka ji halin da muke ciki a jihar Kaduna.
Subhanallah.
Allah ya ji nasu. Wallahi tallahi mu duk raɗɗaya ya maida mana raɗɗai, mu ne raɗɗai. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa, to sarkin bindigar Daura Alhaji Ya'u, a mun fara magana da kai kan yadda kuke ciki a jihar Katsina da maganganu da kai masu nuna damuwa. Yi mana ƙarin bayani, menene wani hali kuke ciki ne?
To mu halin da muke kai dai shaida ne, tunda aka kawo jam'iyyar APC nan da shekara 16 zuwa aka yi 16 ta adawa, muka zo muka yi shekara 8 ta mulki ta APC, yanzu ga mun tafi shekara 2 ta APC. Saboda haka mu a matsayina ni wanda har na riƙe local government, wanda an san cewar ni a Mai Aduwa local government, a matsayina na chairman na local government na party, ni ne na raga-raga da PDP a Mai Aduwa, kowa ya san wannan. Amma yau an waye gari daga yara na zuwa ciyamomi na zuwa elder ɗina na rufi zuwa esco ɗina, duka gaba ɗayan mu a shekarun nan 8 da aka yi da wannan shekara 4 biyun da muka shigo, mu ba komi ba ne ba, a ɗauke mu komi ba, an sake wa ansu a matsayin mu. To yanzu ni tun da nake a maganar nan da nake ma, har yanzu dan jami'ar APC ne ni, har yau har gobe dan APC ne mu, amma an maida mu sanuwar ware, ba a san muna nan ba. Gwamnatin tun daga kan gwamnatin jihar Katsina zuwa ƙananan hukumomin, mu ba su ɗauke mu a bakin komai ba, sun an sake wa'ansu sababbin mutanen wanda babu yanda za a yi mu a saurare mu, bare mu mu saurari yaran mu wanda suke jam'iyyar APC yanzu maganar nan da nake maka. To saboda haka yanzu zaɓuɓɓuka za su taho local government da na gwamnoni in Allah ya sa da yaya mu ba muna cikin halin ha'ula'i, ba a damu da mu ba, ta yaya mu za mu sa yaran mu tun daga safar da wannan ɗin mu, safar da tsofaffin mu da muke tare da su har zuwa ƙarshefin esco ɗin mu, tun daga ANPP zuwa APC zuwa CPC zuwa yanzu muke wannan, yaya za mu yi wa'annan mutanen su a matsayin su mu sa su je su yi talla yanda za a zaɓi mutane, ko so ake mu rinka bi ana fasa mana kai a matsayin mu na shugabanni?
Eh, wato Alhaji Ya'u, menene ya faru? Ba a kiran mitin ne ko ba a neman shawarar ku ne, ko me yake faruwa?
Gaba ɗaya ma ba a neman mu, ba ma wani shawara ba, ba a san ma da mu ba tunda aka kafa gwamnatin, babu mu, ba dalilin mu, ba a san mu suwaye ba ma, ba a ɗauke mu a bakin komai ba, ba a sauraron mu, gidan gwamnatin ba a sauraron mu, local government ɗin ba a sauraron mu, kuma muna nan kuma a iya tuni cewar mu ne ginshiƙin jam'iyyar nan tun daga aka fara ta zuwa abin da muke ciki kenan. Hello?
Eh, yawa Alhaji Ya'u.
Eh, ina jin kamar Nasiru.
Eh, maganar da nake wato, amma ɗazu ka ce shekara 8 da aka yi da waɗannan kamar ana ta biyu, ka nuna daga mulkin shi Aminu Bello Masari kenan zuwa wannan mulki na Dikko Radda.
Shi Aminu Bello Masari ya kamanta tun da duk ya yi dubara, duk tsofaffin ciyamomin irin mu da ya sake an kawo mana tsohon damuna ɗaya daga cikin wanda muke ba da shawara. Amma tun da Aminin ya tafi, to sai aka ga kamar mu da Aminin an kora mu mun tafi a matsayin mu an shugabanni. Ba ruwan ba a san da mu ba, kuma mu ne ginshikin adawa, mu muka kama adawai, kowa ya sani.
Wato abin da nake faɗa Alhaji Ya'u, ai kai al'amuran naka ma daga za a iya cewa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ne, tunda yana maganar ma siyasar ku kuke ta adawa har shugaba Muhammadu Buhari ya samu mulki a shekara ta 2015.
Wannan ka sani a kotu ma na tashi zan mari minista akan tare na mana tare na mana dan takara, ka san wannan a gaban ka ne ma Nasiru, a kotu appeal area 3. Ka san wannan na 87, ka san wannan. Saboda haka a gaba ɗaya a
2007, 2007.
2007. To gaba ɗaya a jami'yanci aka watsa da mu Nasiru. Abin da ya ban ciwo ma ya ƙara ban haushi. Yanzu in ban da wani uban gidanmu da suka taimaka abin da kai shi aka samu na samu shekara 2 da rabi ne ban da lahiya ma Nasiru, da kai an su bayan Allah aka yi cikaro cikaro aka taimaka aka kai ni Egypt na samu sauƙi. Amma a jam'iyyance an yi watsi da mu a jam'iyya, ba wanda ya saurare mu, ba wanda ya ce mu wai ya kan gida jiki, ba a taimake mu ba, ba a yi mana komi ba har zuwa yanzu. Jam'iyya a jam'iyyance ba wani wanda ya zo taimake mu, babu inda ta mana hanya wanda muka zo muka samu kwaban da za mu taimakawa yaran mu ma bare mu bare iyali.
Alhaji Ya'u, dama akwai abin da ya kamata wato ita gwamnati ta riƙa yi kenan, tana jawo ku a jika wajen, tunda ina gaba albashi dama kuke da shi bai.
Wani albashi muke da shi? Ita sallah da kake kai ma Nasiru, saboda me kake sallah?
Lada.
To menene amfanin sallah in ba lada? Ita jam'iyyar nan har yau har gobe muna yin ta, an watsi da mu. Yanda ƙasar yan adawa ma yanzu sun fi mu mutunci da daraja a jam'iyyar APC. A matsayin mu na yan adawa, yan aƙida, yan APC ɗin halattattu, shekara 20 da wani, 20 da wani zuwa 25. Har yanzu mu yan adawa yanzu sun fi mu daraja da mutunci a jam'iyyar APC. Yanzu maganar nan da yake ma, musamman nan jihar Katsina, a nan jihar Katsina yan adawa yan PDP sun fi mu daraja da mutunci da mu 'ya'yan APC din na shekara 25 ko 27 zuwa yanzu. Ba mu da darajar su da mutuncin su, saboda ana yi da su, ana kiran su shawarwaru, mu kuma yanda ka san banza bazara haka aka maida mu, ba ruwan su da mu. An gama, mun gama tura mota, an yi watsi da mu, an bar ko hayakin ma mu bai binne mu ba, bare mu san alama mun ga danja mota.
Alhaji Ya'u, karka ban dariya, idan dama hayaki yayi ba sai an bashi umarni ya bule mutum ba ai.
Ai hayaki in yana dan binne ka, za ka yi tsammanin in kana jin dan warin hayakin mota za ka ce kila motar nan za ta iya tsaya in ji an hau. To babu, a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyya, kuma har yanzu a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyya ne. To mu muna ina ba gwamnatin jihar Katsina shawara da gwamnatin tarayya, billahi la ilaha illa su yake shawara. Wannan tsofaffin 'yan jam'iyyar da suke so su zubar ko suka zubar, su ne jam'iyyar, su ne ginshiƙin jam'iyyar, kuma su ne wallahi wanda za su rufa musu asiri a jam'iyyar. Wa'ancan mutanen da suka ɗauko suka yi, ka taɓa gani inda mata aro ta zama matarka, ko matan makwabcinka ta zama matarka? Matarka ita ce matarka, ƴaƴanka su ne ƴaƴanka na halal. Amma baya yiwa ka ɗebo ƴaƴan gidan wani ka ce su za su ma na halal. Wallahi sai tafiya ta yi tafiyar su dare su bar ka da kai sai ƴaƴanka. To kuma ka cutawa ƴaƴanka, sai ka warware su ka ce su ma wani abu a matsayin su na ƴaƴanka. Ka san ai akwai tufate.
Wato Alhaji Ya'u, kamar Katsina zan iya cewa tun da shi gwamna Dikko Radda ya hau, an fi magana kan harkokin tsaro ne a jihar. Wato kamar matsalolin 'yan bindigan nan, daga zarar ka ji Katsina dai ko kaga gwamna Radda, kullum maganar kenan 'yan bindiga, 'yan bindiga. Ina jin watakila abin da ya fi mai da hankali kenan a kai.
Yo ai barin ga ma albishirinka, a matsayina na mahalbi wanda fitacce ne duk jihar Katsina, duk maharbin da yake ƙasar Daura local government ɗin nan biyar, ni ne shugaban shi. To a matsayina na wannan ba mu ma gan shi ba, bari ma bare mu yau tambaye mu shawarar ya za a yi a wanda mu mun san menene tsaron. Ba a bari ma muka gan shi ba. Wa'ancan 'ya'yan wancan gidan wanda su ne wa'ancan 'ya'yan wanda nake gaya ma, wanda 'ya'yan aro ba irin mu ba, 'ya'yan halak, 'ya'yan APC. To sun yi kaka gida, ba su bari ma mu je bare mu gan shi. Bare a gaya mai, bare mu gaya mai me ake ciki. To ina son gaya mai gwamna, wallahi muna akwai matsala a ƙasa a jam'iyyar APC. In babu mai gaya mai kuma bai bari mu ba a bari mu je mu gaya mai. To yanzu mun fara gaya mai, in ya kira mu ba shawara, in bai kira ba za mu ta yi a kafafen watsa labarai.
Alhaji Ya'u, kafin a je can, waɗanne ne 'yan wancan gidan da yake kasa ake maimaita, wanne ne wancan gidan da ke magana?
Gidan yan PDP ne, yan wata matattun jam'iyyar. Mu muna tsoron mu haɗe su ne yan PDP, yan matattun wancan
Amma idan su matacciyar jam'iyya ce, me yasa ake kiransu to?
Yo, ai yau malam, duk ƙoƙarinka, duk mutuncinka, duk darajarka, in baka iya ƙarya da munahunci ka zagi wani baka zama komi a siyasar jihar Katsina. To mu kuma in sai mun yi ƙarya mun zagi wani mun ɓata wani, za mu zuba koma a siyasar Katsina, to ba za mu yi ba. Gaskiyar ta za mu fito mu gaya ma gundarinta, babu munahunci, ban mu shakkaka, ban mu tsoro, saboda gaskiya ce za mu gaya ma, wanda ko ka tafi za ka san gaskiya ce muka gaya ma, ba ƙarya ba ce. Amma duk sauran ba su faɗin gaskiya saboda wani kwamishina ne, wani wane ne, wani SA ne, kar ya faɗi gaskiya a amsa kujerar shi. Shi ne kurum.
Wato, Hajiya, ni ina ga dole ne ba za a yi mamakin watakila yadda shi gwamna Dikko Radda yake abubuwa bayan an duba yadda ma ya samu tikiti ta hanya mai ban mamaki. An ɗauka da tsohon sakataren gwamnati Alhaji Inuwa kenan ko da watakila har ma an yi tsammani irin su Sanata Babba Kaita Allah zai ba su wannan mukamin, da irin su tsohon shugaban bankin gidaje Ɗan Giwa, duka an ɗauka su ne, amma daga ƙarshe sai aka Allah ya bawa shi Dikko Radda wannan tikitin ya zama gwamnan jihar Katsina.
To albishirinka, ita PDP da ta yi a jihar Katsina, wallahi tallahi wallahi muna a 'yan adawa ba ta taɓa yadda 'ya'yanta ba. PDP har ta gama mulkin ta na shekara 8. Muna gani muna adawa a lokacin ta shekara hayi da ba mu taɓa ganin inda PDP Ta yadda wanda suka taimaka mata ba ko suke tare da ita.
Zamanin gwamna Shema kenan.
Ba mu taba gani ba a gwamnatin Shema ta jefar da wani. Ni ba dan PDP ba ne, ban taɓa yin ta ba kuma ba zan taɓa yin ta ba har abada. Amma in gaskiya ta zo mu he mun kece ta. PDP ba ta taɓa yadda 'ya'yanta ba, na rantse ma da Allah da ya halicce ni. Sai APC ce take ta zubar da 'ya'yanta ta ɗebo an su ta ɗebo 'yan wani gida. APC ce kawai take wannan yanzu. Saboda haka su iya tuni mu ma 'ya'ya ne kuma 'yan siyasa ne gogaggu wanda ba ma jihar Katsina ba, kai ka sani a national ma ni a siyasance an san waye, an san ya ukata turo mun baka tsohon sunana.
To yanzu kai Alhaji Ya'u a matsayinka na sarkin bindigar Daura ga sarauta. Da dai kowa in ma ba manta za a tuna Ya'u Ciro Mambaka ne ka zo ka zama sarkin bindiga ma gaba ɗaya. Me za ka gaya wa gwamna Dikko Radda, me kake so ya yi?
Ina ba shi shawara, na rantse mai da Allah, a tafi tun daga ward har local government level zuwa state, wallahi tallahi ya je ya ɗauko tsofaffin 'yan ciyamomin nan da aka watsar na CPC, tsofaffin ciyamomi na local government, ya ɗauko su kowane local government mu 34, ya tambaye su menene APC take ciki. Sannan sai ya koma ya ɗauko 'yan stakeholder, akwai stakeholder a kowane ward, a kowane local government da aka yi da 'yan 20, akwai 24, akwai masu 20, akwai masu 30 da wani abu. Ya ɗauko su in ya fara zama da 'yan jam'iyyar APC ciyamomin na local government, menene jihar Katsina tsakanin su da Allah, su ya ji bakin su, sannan sai ya sa a kirawo, kai ya haɗa su, sai nan ya sa a kirawo stakeholder na jihar Katsina na wanda suke local government, tsakanin ku da Allah mai APC take a jihar Katsina. Wallahi tallahi in ba su samu nahunci ba, ba a yi fadanci ba, babu abin da zai canza da abin da za mu gaya masa. Amma in ya ɗauko wannan 'yan stakeholder ɗin na gindi, ƙarya suke yi saboda mukamai, ba za su ga mai gaskiya ba, sai dai su tafi a rinka zagin su da su, kuma su dawo tare da shi su rinka mai fadanci. In ya cire takalmi su rinka ɗauka suna gogewa, ba ma tsumma suke sa ba, sai su ciro tisho su sa su rinka gogewa saboda tsaba shaida, kuma ƙarya ce.
A nan a kusa da ƙarshe, sarkin bindiga, me za ka ce kan maganar yaƙi da 'yan bindiga da ake labarin shi gwamna Dikko Radda yana yi? An kama hanyar yaƙin ko akwai sauran?
Wajen wannan yana da ƙoƙari, dan ma ana samun ana kama an su masu unguwanni da dakatai da an cikin jami'an tsaron 'yan ɓata gari da suke ɓata abin suna mai cin diddigen shi. In ba dan ana cin diddigen shi ba, jihar Katsina yanzu da ba ina gaya ma da lahi a lau za a koma. To akwai 'yan cin diddigen shi suna ci mai diddige, amma Allah da ikon shi Allah ya fara fahimtar da shi yanzu mun fara samun labarin ana kankama irin wa'annan masu informa ɗin wanda suke bata in za a je abu, in an yi mitin, he a mitin da shi a gama house wata su je rinka buga suna faɗi. To Allah ya fara fahimtar da shi wannan, an fara bin su ɗaya bayan ɗaya ana kankama su, mun samu labari. Saboda haka Allah ƙara fahimtar da shi akan wannan, muna mai addu'a.
Alhaji Yawo, me ra'ayinka kan yadda ake samun labarin ba wuya kawai kama mutum kawai sai a yanka da wuka kamar yadda 'yan tatsi ne suke yi a jihar Katsina?
Yanzu wannan ai yayi sauƙi ba kamar da ba. A yanda da aka rinka kama informa ɗin nan da wata 2 zuwa 3 da suka wuce. Da sauƙi.
Yanzu an daina zare mutum kawai yana hira a wajen rumfar mai shayi kawai a yanka kawai.
Irin wannan, ka san in gobara ta kama ba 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 sai ai ta zuba ruwa, sai an gama kashewa, sai a ga ƙasa ƙasan ƙasan inda ƙasan ta sai a ga hayaki na fitowa, to ci take a ƙasa. Abin da yake faruwa kenan. Amma saman da aka sani in an ya riga zuba mata ruwa, mai girma gwamna ya zuba mata wannan ruwa. Sai dai irin wannan tukar wannan tikin ta ƙasa da take bugowa, kaga wannan hayakin an ƙyale ta ta rubu. To saboda haka tunda Allah ya fahimtar da shi ana bin informa, duk wanda yake informa ana kame shi. Ana dagaci ne, mai gari ne, mai unguwa ne, dan sanda ne, waye, duk wanda ya shiga informa sun shiga hannu an su. Saboda haka mun samu labarin duk an kankama, ko kai a duniya matsayinka na ɗan jarida ka samu labarin an kankama wa su.
Wato abinda ma nake magana, Hajiya, akwai ɗazu ka ce kusa a matsayinka na ƙwararren masanin daji kenan za a ce, saboda harkar ka ta sarautar bindigar ma gaba ɗaya kai ne sarkinta a babbar masarauta irin Daura. Ya ce ba kwa samun damar ganin gwamnan ma kwata-kwata bare ku ba shi shawarar hanyar da zai.
Ma shi kanshi gwamnan tun kafin ya hau gwamna ya san ni, ban mu tare muke da ni da shi da wani Allah wani wanda tsohon ciyaman na jihar Katsina Habu Kari. Haka muke kudda kudda Abuja har ya taho ya zo tsaya takarar ciyaman a lokacin 1999 ya zama ciyaman na local government. Nan da shekara 25 zuwa 30 ya san ni, na san shi, ya san ya ukaca, ya san ciro mun baka. Shi gwamna har zuwa ya san waye ni da nake magana nan, in ya ji ya san waye magana.
Eh, ai Alhaji Ya'u, wato ma'ana dai bai ma dai zauna da irin ku ba kawai kake so ka faɗa.
Ba a taɓa yi ba. Shi ne nake ba shawara a yi ga yanda za a yi irin tsofaffin ciyamomi na local government irin mu. Ba a taɓa ba, ba amma ba sai an maida mun mutane ba bare a zauna da mu, ai ba a maida mun mutanen ba.
To Alhaji Ya'u, ba sai kawai in Allah ya sa tunda kuna da ma tsohon shugaba Muhammadu Buhari ba ku je ku zauna a fadarsa kawai, daga na za a wataƙila za na tunawa da ku.
A yau shi ai ya ajiye, ya gama nashi shekarun, ya koma shi yanzu ya dai ba da shawara, shi ma zama ɗan jam'iyya, ya dai ba da shawara yanzu. Saboda haka ai ba shi shugaban ƙasa ba, tsohon shugaban ƙasa zai kira gwamna ba shawara cewar ya ga yanda zai da yadda shi na jihar Kaduna. Shi gwamna ya kamata shi nauyin yake kan shi ya nemi jam'iyya, ya nemi mutane, ko ma mu ba a neme mu ba, ya nemi ainihin yan APC din wannan ya zauna da su ya ji menene ake jihar Kaduna. Akwai munahunci wallahi.
Shikenan Alhaji Ya'u, abinda zan ci a ƙarshe, a tunanin irin maganar ka nan an ɗore a haka kenan baka hango wata nasara a zaɓe da ke tafi nan gaba wataƙila zuwa shekara ta 2027.
Na rantse ma da Allah, idan yanzu ake ciki abin da aka tafi, saboda ciyamomin da kantomomin na ƙananan hukuma sun ƙi gane gaskiya halin da ake ciki a local government nasu. Idan aka tafi a haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban mu iya zuwa mu kamfen ba a fasa mana kai ba. Na rantse ma da Allah, in aka tafi haka, yaran mu da za su kare daga ward zuwa daga rumfofi zuwa ward ward, to su ma mu ba a maida mu mutane bare tana mu ma mu san mu ce musu su yi gashi ko kasi ko su bari, ko kuma su ma mutane ne. Ai sai an maida shugaban ka mutum kan nan kai zaka maida ka mutum, to ba a maida mu ba mu mutane. Saboda haka su in mun je tallan nan da su za mu sa a yi tallan tun daga rumfa har ward har zuwa local government. To mu ba a ruwan su da mu ba, an watsi da mu. Ka gaya mana yadda za mu je mu yi tallan.
A Alhaji Ya'u, ba sai ku sa hular kwano ba kawai.
A yo hular kwano he dai kafa he dai diddigen ka ya taɓa ƙeka, in haka za a kai. Ka san diddigen ya taɓa ƙeya ai babu daɗi.
A nuna a sheka da gudu kenan.
A to shine wallahi ina gama wallahi wallahi wannan abin da nake gawa gwamna, wallahi ya zama yan amana shi na gaskiya, ya je ya yi bincike ya gani in akwai ƙarya abin da nake faɗi.
Alhaji Alhaji Ya'u Kacha, sarkin bindigar Daura, mun gode ƙwarai da gaske.
Babu ƙarya. Tsohon ciro man baka ba. Wanda duk duniya ta sani.
Alhaji Ya'u, ƙwarai da gaske. Alhaji Ya'u Kacha, sarkin bindigar Daura, tsohon ciro man bakan Daura, mun gode ƙwarai da gaske.
To ta gode Hajji Man Nasu, Allah saka da alheri.
Au, assalamu alaikum.